Yan uwa, wannan yana zuwa ne rahoton ne na ita wannan hukumar ta kula da sha'anin makamashin nukiliya, wanda a yau ne za su shigo su dudduba waɗannan abubuwa. To already har majalisa ta ƙasar ta yi passing cewa Iran ta fita daga cikin sha'anin ita hukumar kula da ita wato nukiliya ta duniya kenan. Kuma an yi passing wayannan dokoki, kuma an kai kwafin dokar ga babbar majalisar tsaro ta ƙasar, wannan domin neman approval. Saboda haka wannan ya sa nan take aka dakatar da wayannan tattaunawa, kuma aka hana su wayannan jami'ai su shiga cikin ƙasar ta wato Iran, abin nufi su shiga cikin ɓangarorin da suke da wannan cibiyoyin nukiliya ɗin, ƙarƙashin jagorancin babban darakta ɗin, wato Rafael Grossi, wanda shine top inspector na wannan hukumar na duniya gaba ɗaya. In ba ku manta ba, wancan lokaci da ya zo, yana zuwa aka samu wasu ƙananan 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 kyamarori da ya zo da su aka warwatsa su a cikin gurin. Wata kyamara ce da in aka ɗora ta kan ɗan yatsa da ƙyar kake ganin ta, amma haka ya zo ya warwatsa su a wannan wuri saboda a samu a riƙa samun bayanan sirrin wurin me yake kaiwa da komowa. Bayan tafiyarsa, Iran ɗin kuma ta kwakulo wayannan kayayyaki da kuma nuna wa duniya ga abin da aka samu. Dama ta sha zargin cewa umarni ake bashi daga Isra'ila, amma ta kama dalilai da ake bashi umarnin da kuɗaɗen da ake biyansa da komai. Amma duk da haka duniya ta nuna cewa lallai ta saurare su, ta haƙura take saurara su. To kuma dai zuwa yanzu wannan sun sauka zuwa sati ɗaya, sati guda za su yi a ƙasar, daga nan su koma Amurka su kai rahoton abin da ya faru. To amma hana su zuwa kusa da inda makaman suke, an daina, an ma ce Nijar ɗin, sorry, ina Nijar ɗin ce a raina, ita kanta Iran ɗin an ma hana ta, an ma hana su wayannan jami'an da su shiga wato wurin da ake sarrafawa cibiyoyin, ina nufin cibiyoyin wato kula da ita nukiliya ɗin kenan, wanda hakan ya fusata su. Shine ita ƙasar Austria ta ɗauki wancan mataki, wanda kuma abubuwa ne waɗanda gaskiyar magana ba su daɗin shi ba. Ƙofar da suke ɗan so su samu koya take, to gashi dai ta ma na ɗin tuttushewa ake yi, kuma abu ne wanda yake nuna faɗa ba zai taho gaba da gaba, tunda kowace hanya Iran tana bi tana tattoshewa duk abin da suka ɗan kukkulla na matsayin makirci da wani irin sanin sirri da kuma makida. To a hankali a hankali Iran tana bi tana kwakule wa'annan hanyoyin, tana kuma tattoshewa, kuma tana nuna fa ƙarfinta yanzu ya kai ta yi magana kuma ta iya yanke hukunci ba tare da tsoron wani abu da zai je ya zo ba. To wannan dai muna iya ganin cewa a matakin da ƙasar take ɗauka yanzu mataki ne da za mu ce wa Allah alhamdulillah. A yau wata ƙasa ta musulunci tana iya yanke hukunci a karan kanta ba tare da san ran wayannan Yahudawan ba. Allah ka ba mu cewa lafiya.